Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa wannan channel ta mai albarka, wato Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, banda tsohon zuwa, banda wanda ya yi riga ya subscribe, sabon zuwa muke nufi. Idan ka san baka yi subscribe ba, to ka danna wannan subscribe ɗin. Bayan ka danna subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da za mu yi wani application, za mu kawo muku wani application mai matuƙar mamaki ko mai ban mamaki ko kuma mai matuƙar amfani a wayar ku ta Android. Wannan application yana da matuƙar amfani ga duk wani mai amfani da wayar Android. Ya kamata ya amfani da wannan application. Application ne mai matuƙar muhimmanci. Abu na farko da wannan application yake shine, shi na farko antivirus ne. Shi application ɗin zai taimaka maka wajen ka gano virus ko kuma ya gano maka dukkan wani abubuwa da suke da virus a cikin wayarka ta Android. Saboda haka yana da kyau in har kana amfani da waya ta Android, to ka yi amfani da wannan application ka ajiye shi akan wayarka, domin yana da muhimmanci, yana da amfani. Sanin kanku ne, idan waya virus ya mata yawa, to takan iya samun matsala. Ƙarshe wayar za ta iya dawowa ta lalace, wanda sai an kai ta kwamfuta an ɗora ta, an canza mata file ko kuma an yi mata flashing. So kun ga in ka yi amfani da wannan application, to zai taimaka maka wajen kada virus ya zauna kan wayarka ya har ya je ya illata ma wayarka, ƙarshe ya janyo kai asara ko makamancin haka. So wannan application yana da amfani sosai da sosai. Saboda haka in har kana ka kalli wannan darasi ko kuma kana jin wannan darasi, to ka tsaya ka kalle shi har ƙarshe domin ka ga yadda aka yi amfani da wannan application kuma yadda zai taimaka ma shi wannan application ka yi amfani da shi domin ka kare lafiyar wayarka. Sannan abu na biyu, bayan tantancewa ko kuma gano virus, shi wannan application yana da amfani sosai da sosai. Misali, za ka iya scanning na wayarka, ka yi scanning a duk lokacin da kake so. Sannan kuma zai baka dama ka yi scanning ne duk lokacin da wayar taka ta ji scanning, ko ba ka yi niyyar scanning ba, to zai umarce ka da ka yi scanning. Ka ga nan ya sanar da kai kan cewa ka yi scanning wayarka domin ka kare lafiyar wayarka. To abu na gaba kuma ko kuma abu na uku shine, shi wannan application zai taimaka maka sosai da sosai wajen me? Wajen install na application. Kamar dai yadda muka riga muka faɗa a baya, mun kawo muku darussuka waɗanda suka shafi irin ya kamata idan za ka install na application kana karanta instruction ɗinsa ko kuma wani jawaban da ake zuwa da shi kafin ka install, ko kuma yayin da kake install application, application zai faɗa maka abin da za ka yi, abin da application ɗin ya ƙunsa ko kuma abin da application ɗin nan zai yi. Zai ce ma wani application idan ka install ɗinsa zai ma aiki kaza da kaza ne. Sannan kuma zai access na wani abin ka ko kuma zai access na lambobin ka ko na kyamarar ka, zai nemi umarni, zai amfani da wannan. So idan application ya danganci na sirri wanda za a iya ɗaukan sirrin ko wani abin, idan baka tsaya ka karanta wannan instruction da suke ɗaurawa ba, to kaga a nan zai ɗauki sirrin ka, dai kawai kaga wani lokacin an ka samu matsala ko an baka matsala a wasu abubuwan ka da kake tafiyarwa a wayarka ba tare da ka san kai ne ka bada dama aka yi wannan hakan ba. To wannan application zai taimaka maka idan zaka install na application wanda application man ne ko kuma masu cutarwa ne application ɗin, to shi wannan application zai sanar da kai kan cewa wannan application da aka installing yana tattare da antivirus, sorry, wannan application da zaka install yana tattare da virus a cikinsa. Saboda haka idan kana so zaka iya install ɗinsa, idan kuma baka so zaka ƙi yin install ɗinsa. To zai baka wannan dama. To idan kai kuma ka duba ka gani, to zaka ga wani application yana da matsala, da haka ba zan yi install ɗinsa ba. So kada in cika ku da surutu, bari mu je mu fara amfani da wannan application. Wannan application ba kowane application ba ne illa Avast Antivirus sunan wannan application. Saboda haka zaka shigo Google Play Store ne ka rubuta kamar haka. Misali, Avast Antivirus, gashi kamar haka shi wannan application ya fito. Shi wannan shine Avast Antivirus kenan. So yanzu wannan application kamar yadda kuke gani na riga na install ɗinsa, har sun buƙaci ne update ɗinsa. So bari kawai ba sai na update ɗinsa ba, zan nuna muku na install ɗinsa. Wannan shine Avast Mobile Security. In ka install ɗinsa haka zai koma, gashi nan, ko kuma Avast, gashi nan da Avast. To sai mu danna get started. Get started gashi kamar haka. Mun danna za ta yi loading, sai ta kammala loading ɗin. To bari mu jira ta kammala loading. Yawwa, so gashi nan. Eh, wannan application gashi nan za ka yi amfani da shi a basic version, za kuma ka yi upgrade ɗinsa. So ya danganta, yanzu da ke za ka yi amfani da shi, mu yi basic version ɗin ne.
So gashi nan za mu yi continue as free, wato za ka iya mai da shi na kuɗi ta hanyar upgrading ɗinsa kenan, ka je ka sayi application domin ya fi daɗin amfani. Nan ma haka za ka yi update ɗinsa to new version. Ni sun buƙaci upgrade ɗinsa saboda ya ɗan jima a wayar, shi yasa ya nuna. So yanzu ga cikin application ɗin kamar yadda muke gani, gashi nan. To idan nan misali muke so mu yi scanning ne, to za mu taɓa wannan scanning ɗin kamar haka. Idan mun taɓa, to za mu taɓa allow kamar haka. To sai mu jira shi, gashi nan haka yana scanning, yana scanning, yana scanning. Gashi nan scanning your apps. To nan in yayi scanning zai ware maka wasu application a wayarka wanda ka riga da ka install su kuma suna da matsala, kai baka sani ba. Yanzu gashi tun anan ma daga ƙasa gashi nan found two risks, wato ya nemo abubuwa guda biyu masu hatsari. So kun ga wannan application tun anan kun riga da kun fara ganin amfaninsa. So yanzu sai ku jira har sai ya gama wannan scanning ɗin nasa. Zai fara daga ɗaya ne ya je 100. Bayan ya kammala, to anan zai bambance muku ko kuma zai ware muku application ɗin da suke da matsala. So yanzu bari mu, yawwa, ga nan application ya gama scanning, ga abin da ya nuno mana. Gashi nan found one threat and two risks, wato application ya nemo guda uku waɗanda suke da matsala. Gashi nan na farko akwai clone app, akwai web shell is off. Gashi nan dukkan su suna da application da wasu suna da matsala, wannan su ne. To idan mun ga dama za mu iya ignore ɗinsa mu rabu da shi, idan kuma mun ga iya resolving ɗin matsalar. Gashi nan kenan, resolve ɗinsa kenan shine mu yi uninstall ɗinsa. Shi ma nan haka idan mun shiga za mu iya gyara shi. Mu shiga mu je mu gyara shi daga wajen nan kenan, zai kawo mu inda za mu yi solving ɗin matsalar. Za mu shiga go setting, mu shiga shi ma wannan haka, gashi nan. Gashi nan open accessibility setting, select Avast mobile app, turn the switch on. Gashi nan kenan, sai mu shigo nan sai mu yi turn ɗinta kamar haka. To yanzu haka mun ba ta dama. Shi ma wannan za mu iya zuwa mu yi haka. To in mun yi haka kenan mun ba ta dama ita wannan abar wannan Avast ɗin kenan. Yanzu gashi nan mun gama. Mun yi scanning ɗin abin da muke so. So yanzu bari in nuna muku kuma idan za ku install na application, to nan ma za ta ba ku dama. Misali yanzu muna so mu yi installing na application misali wannan. To za ta ba mu zaɓi, kun ga gata a nan. To gashi nan. Kun ga wannan application yana da matsala, shiyasa ta ƙi bari na install ɗinsa. Kun ga, so wannan application ne mai amfani wanda duk wani mai wayar Android ya kamata a ce ya mallaki wannan application. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin. Za ku iya scanning, in kun yi scanning ta ware muku application mai matsala da wanda ba shi da matsala. Kun ga da in ta ware min application guda uku masu matsala. Idan na ga dama zan iya goge su, idan ban ga dama zan iya rabuwa da su. So ya danganta da zaɓin ku. Ƙarshen wannan darasin kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Ku yi liking, ku yi sharing domin wasu amfana. Mun gode.